Wannan bidiyo bidiyo ne na 'yan kasuwa. Idan ka san ba ɗan kasuwa kake ba, to ka wuce, wannan bidiyon ba naka ba ne. Kusakurai guda uku nake so in faɗa ma kada ka kuskura ka aikata. In kuma har Allah ya sa ka samu ka aikata, to ka yi ƙoƙari sai ka gyara, ka gyara, ka san yadda za ka gyara wannan. Kuskure na farko shine kada ka kuskura ka nemi shago haya gurin wanda bai da ƙarfi sosai, wurin mai ƙaramin ƙarfi. Misali, wanda yake da shago uku, huɗu ko biyar. Ka nemi shago haya gun wanda yake da wato aƙalla kila plaza ko kuma shago 150 sama. Abin da yasa na ce maka haka shine ya sha faruwa, idan ka kuskura ka nemi a wurin mai ƙaramin ƙarfi, zaka sha ƙarin kuɗin shago duk shekara. Duk shekara kana zaman ka zaka jin ya ce ya ƙara ma shago ne kuɗi. In yanzu lalura ta taso a gida ne, to babu abin da zai tunani in ba waɗannan shagunan ba, da su ya dogara. To kaga ka ɗaukar ma kanka wahala, domin kai ne ka je ka nemi shago wurin wanda a haka da ya ga zarafi. Wasu kuma daga cikin masu shagunan fa, wasu suna ganin ka fara ƙarfi, to sai su yi ƙoƙari su fidda kai daga cikin wannan shagon, sai su kawo nasu, da tunanin cewa ai ka riga ka raya wurin. Ba su san cewa arziki na Allah ne subhanahu wa ta'ala ba. Saboda haka ka kiyaye, in kuma ka riga ka aikata, to ka san yadda za a yi ka samu mahita akan wannan, ka yi tunani mai kyau, ka san yadda za ku rabu lafiya tun baka ida wato ainihin ɓata da cin zarafin kanka ba. Shawara ta biyu shine duk lokacin da aka zo aka ce ka ara kuɗi, kada ka ara. Eh, na faɗa, na ce kada ka ara. Dalili a nan shine kaga kana matsayin ɗan kasuwa farko, ba wai magana ce ta tausayi ko wani abu ba, a'a, kai kake so yanzu ka gina kanka. Ara kuɗi ko ba da sana'a ka bashi yana iya jawo matsala, magana ta gaskiya. A'a, ka san yadda za ka yi, duk yadda za a yi, ka san yadda za a yi ka bulƙaye, ka kauce, amma kada ka kuskura ka ba da bashi a matsayinka na farko wanda yake tafiya da kasuwa. Wannan shawara ce mai kyau, amma sai wanda ya la'akari da ita zai gane me ake nufi a kai. Ba yanzu ya kamata a ce ka fara ba da bashi ba, sai zuwa gaba. Ka fahimta? Shawara ta gaba ita ce har yanzu game da ba da amana. Ita kuma duk wanda zaka ɗauko ka sanya amana a cikin shagonka ko kasuwancinka, to ka tabbatar da cewa wannan mutumin ka san shi, kuma ka san cewa abin da zai iya taɓawa abin da kana iya hasara. Kamar misalin ba da abin da na gabatar na yanzu, kamar mutum ne ya ce ka ara mai kuɗi, to in har ka san zaka iya ara mishi, to ga ka nan ga hanya, amma ka tabbata abin da zaka iya bashi kana iya jure masa idan ka yi hasararsa. Duk abin da ka san baka iya jure hasararsa, ko zai taɓa maka jari ko kuma ya taɓa uwa misali ta kuɗinka da kake kasuwanci, to ban baka shawara ka je ka ara ba. Zai ga laifinka, ka yi haƙuri, zai ga laifinka, ba wani abu ne ba. In jarin ya kuɓuce maka, ai jarin ma ya gani, shi yasa ya zo ya nema a wurinka. Dan haka mutane ba a iya musu daidai. Ka kama kanka, ka yi wa kanka taka tsantsan, sannan ka yi ƙoƙari ka yi nazari da kyau, ka ga kasuwancinka ya samu ya ci gaba. Bonus shawara ta gaba shine waɗanda suke neman wato ainihin gida na haya. Shi ma in zaka ɗauki wato ainihin gida na haya, kada ka kuskura ka ɗauki gidan haya gun wanda bai da ƙarfi sosai. Allah san shi ma kana ciki, kaga zai kawai zai fara ce maka lokacin biyan kuɗi, ƙarin kuɗi yayi, don haka za a ƙara kuɗi. Kana zaman ka kana biyar kila 500K yearly, misali shekara, annually kana biya, kai tsaye sai dai ka ji ɗaya ya ce maka an ƙara sun kaza, sun zama 800 ko miliyan 1 ko sama ga haka. Kaga kai ka ja ma kanka. Ka nema gun wanda yake yana da ƙarfi sosai, aƙalla yana da gida 170 sama ga haka. Wannan shawara ce kyauta. Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah shi maka albarka, mai saurare na ya yi miki albarka, ya mana albarka gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.